An shiga fargaba a APC kan batun dawowar Kwankwaso jam'iyyar. A yayin da ake ci gaba da raɗe-raɗin yiwuwar sauya sheƙar tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NNPP, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso zuwa jam'iyya mai mulki ta APC. Wasu majiyoyi daga cikin jam'iyyar sun bayyana cewa wannan yunƙuri na tsohon gwamnan jihar Kano ya haifar da fargaba a cikin jam'iyyar. Wannan yunƙuri da ake cewa ya samo asali ne daga yarjejeniya tsakanin Shugaban ƙasa Bola Tinubu da jagoran na NNPP, na janyo rashin jin daɗi a ɓangaren shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Abdullahi Umar Ganduje, da kuma Sanata Barau Jibrin da ke neman tikitin takarar gwamnan Kano a 2027. Majiyoyin jam'iyyar sun ce, idan babu wani tangarɗa ana sa ran Kwankwaso zai gana da Shugaba Tinubu bayan ya dawo daga tafiyarsa zuwa Faransa da Birtaniya. Baya ga Kwankwaso, wasu 'yan majalisar tarayya uku na NNPP sun gana da shugaban jam'iyyar APC ta ƙasa a makon da ya gabata kafin sanar da sauya sheƙarsu zuwa jam'iyya mai mulki. Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa da na jihar Kano sun tabbatar da yunƙurin a maganganunsu cikin makon da ya gabata. Bincike ya nuna cewa, yayin da Tinubu ke ƙoƙarin samun goyon bayan Kwankwaso da magoya bayansa domin zaɓen 2027 saboda tasirinsa a Kano, wasu jiga-jigan APC na fargabar cewa hidimar da suka yi za ta tashi a banza a yarjejeniyar da Kwankwaso da NNPP. Wani jigo daga jam'iyyar ya shaidawa Nigerian Tribune cewa shugaban APC na Kano yana samun ƙarfin gwiwa daga wasu masu ruwa da tsaki a Abuja da ka iya rasa komai sakamakon kusancin da ake samu tsakanin shugaban ƙasa da Kwankwaso da 'yan majalisar NNPP. Majiyar ta ƙara da cewa an sha alwashin baiwa 'yan majalisar NNPP da ke shirin sauya sheƙa tikiti kai tsaye domin dawowa majalisar tarayya. In har gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya yanke shawarar bin Kwankwaso, hakan na nufin cewa mataimakin shugaban majalisar dattawa, Barau Jibrin, zai yi watsi da burin zama gwamna, inji majiyar. Sai dai a wata hira ta wayar tarho da Nigerian Tribune, Johnson Ladipo, wanda ya tabbatar da yiwuwar sauya sheƙar Kwankwaso, ya bayyana cewa har yanzu tsohon ɗan takarar shugaban ƙasar yana tuntuɓar masu ruwa da tsaki. Muna sauraron ra'ayoyinku a comment section na wannan rahoton. Sunana Salamatu Musa Jaɓe, Dimokuraɗiyya TV.